Kanin labaran duniya. Ayyukan agaji na ci gaba da tabarbarewa a zirin Gaza a daidai lokacin da bayanai ke cewa za a iya rufe cibiyoyin asibito ko kuma asibitoci sakamakon matsalar makamashi. Malaman jami'o'i a Jamhuriyar Kamaru sun janye yajin aikin da suka shiga sakamakon matakin fara biyan su hakokinsu da mahukuntan ƙasar suka ɗauka. Ɗaruruwan masu haƙar ma'adinai a Afirka ta Kudu ne suka yi zamansu a ƙarƙashin ƙasa sakamakon wata takaddama tsakaninsu da jagororinsu. Ga labaran kamar yadda suke. Ayyukan agaji na ci gaba da ja baya a zirin Gaza a daidai lokacin da bayanai ke nuna cewa cibiyoyin lafiya a yankin ka iya rufewa matukar ba a sami agajin man fetur na gaggawa zuwa yammacin yau Laraba ba. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da rahoto a kai. Ayyukan agaji na ci gaba da ja baya a zirin Gaza a daidai lokacin da bayanai ke nuna cewa cibiyoyin lafiya a yankin ka iya rufewa matukar ba a sami agajin man fetur na gaggawa zuwa yammacin yau Laraba ba. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Wannan fargaba na zuwa ne a daidai lokacin da wasu ƙarin motoci 20 ɗauke da kayayyakin agaji daga Masar suka isa Gaza. Sai dai a yanzu babban abin bukata shine man fetur da za a yi amfani da shi wajen kunna injina a asibitoci. To amma tuni Majalisar Ɗinkin Duniya ta bakin kakakinta Stéphane Dujarric ya shaidawa manema labarai cewa akwai manyan tankoki makare da man fetur da ke tsaye a mashigin Rafa, inda suke jiran umarnin shiga Gaza, sai dai bai yi ƙarin haske kan dalilin da ya hana su fara tafiya ba. Bayanai na nuna cewa hare-hare ba ƙaƙƙautawa da Isra'ila ke ci gaba da ƙaddamarwa a Gaza sun raunata shigar da kayan agaji da aka fara a ƙarshen makon da ya gabata, yayin da ake ci gaba da zaman ɗarɗar sakamakon shirin Isra'ila na kutsawa Gazan ta ƙasa. Rahotanni sun bayyana cewa a yanzu jama'a na samun mafaka ne a asibitoci, kuma nan ɗin ne dai ake kulawa da marasa lafiya, abin da ke zama barazana ga barkewar cututtuka, baya ga rashin tabbas da ake da shi kan cewa Isra'ila ka iya afkawa asibitoci kamar yadda ta faru 'yan kwanakin da suka gabata.
Babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi zargin take hakkin dokokin ƙasa da watan take dokokin ƙasa da ƙasa a Gaza, yayin da Isra'ila ke ci gaba da lugudan wuta akan yankin na Falasɗina a matsayin martani ga harin da mayakan Hamas suka kai mata, rikicin da ya kawo tsatsaguwa a cikin kwamitin tsaro na majalisar. Isra'ila ta harzuka da wannan bayani da magatakardar na majalisar ya yi a gaban wani taro na kwamitin tsaro, taron da ministan harkokin wajen Falastinu ya soki abin da ya kira rashin ɗaukar mataki a yakin da ya sanadin mutuwar ɗimbin mutane a dukkan ɓangarori. Shugaban Faransa Emmanuel Macron, wanda ke ganawa da mahukuntan Isra'ila a birnin Jerusalem, ya bayar da shawarar kafa rundunar ƙasa da ƙasa da za ta yaƙi ayyukan masu tsatsaurar akidar Islama a yankin Falastinu. To sai dai a lokacin da yake ganawa da shugaban hukumar Falastinawa Mahmud Abbas, Macron ya kuma ce babu dalilin da zai sa a jefa mazauna yankin Gaza a cikin ukuba. Ga kaɗan daga jawabin Macron a birnin Jerusalem.
Na zo nan ne don na sanar da ku matsayar Faransa da kuma manufarta akan yaƙi da ta'addanci da ake yi a duniya. Isra'ilawa masu cikakken inci ne kamar kowa. Ya zama tilas da a basu cikakkiyar kariya. Hamas ƙungiya ce ta 'yan ta'adda. Ba su da bambanci da sauran ƙungiyoyin ta'addanci irin su Alƙa'ida da ma sauransu. Saboda haka Faransa a shirye take don mara wa Isra'ila baya domin kafa sabuwar ƙungiya da za ta yaƙi ta'addanci yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan yasa za mu ci gaba da yaƙar ta'addanci a ƙasashe irin su Iraki, Siriya, Rasha, Hamas da sauransu. Ina ƙara jaddada muku cewa za mu kafa ƙawance da sauran manyan ƙasashe masu ƙarfin faɗa aji a duniya don kawo ƙarshen yaƙi 'yan ta'adda a yankin Gabas ta Tsakiya wanda suka addabe mu. Ina fatan wannan zai taimaka wa Isra'ila da sauran ƙasashen da ke makwabtaka da ita.
Fassarar kalaman shugaban Faransa Emmanuel Macron. 'Yan sanda a birnin Essen na yammacin ƙasar Jamus sun ce sun kama wani mutum bayan da suka ga alamun cewa yana shirya wani hari, inda yanzu haka suke gudanar da bincike a kansa. Sanarwar da 'yan sandan suka fitar ta ce an kama mutumin ne a gidansa da ke garin Duisburg bayan da suka kai samame. Kafafen yada labarai da dama sun rawaito cewa mutumin mai shekaru 29, wanda ɗan ƙasar Jamus ne haifaffen Masar, yana shirin kaiwa wasu masu zanga-zangar nuna goyon baya ga Isra'ila ne hari. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin Najeriya ta sha alwashin ci gaba da samar da yanayi mai kyau ga ma'aikatan sadarwa daga kowane ɓangare wajen ganin sun inganta sana'ar su da kuma kaucewa yaɗa labaran ƙarya.
Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya bayyana haka lokacin da yake jawabin buɗe taron ma'aikata da masu sarrafa kayan sadarwa da ake kira Africast, wanda ke gudana yanzu haka a birnin Lagos. Bashir Ibrahim Idris ya haɗa mana rahoto a kai.
Yayin da yake jawabi a gaban ma'aikatan sadarwa da kamfanonin da ke sarrafa kayan sadarwar daga ƙasashe sama da 30 na duniya, ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris ya ce gwamnatin Bola Ahmed Tinubu a shirye take ta haɗa hannu da hukumomin sadarwa domin ci gaba da ɗaga sunan Najeriya a idon duniya. Taken taron na bana shine yadda za a samu haɗin kai tsakanin masu aikin tsara shirye-shirye da ake sanyawa a kafofin yada labarai da kuma kafofin sadarwar. Malam Awal Salihu tsohon darakta ne a hukumar sadarwar Najeriya, kuma ya mana tsokaci akan taken taron na bana.
Kasan na sha faɗa wa mutane cewa shi shirin rediyo da talabijin haɗa magarai, saboda yau in ka nuna wa mutane abu a talabijin, ka sake nuna musu gobe, jibi, sai shi kenan zai ga bai da armashi kuma sun daina karsashin abin. Haka rediyo, in suka ji wani shiri yau, suka ji gobe, suka ji jibi, ya kare kenan. Saboda haka kullum dole a dinga yin sabo.
Ijiyo Ma'ona na daga cikin waɗanda suka shirya yadda za a faɗakar da masu shirin fina-finai.
How do we help, for example, broadcasters understand how to get the right content that can change the whole programming? So that is actually very important, helping them to understand that they need to take control of their airtime.
A ƙarshe, tsohon shugaban hukumar NBC da ta shirya taron, Malam Balarabu Shehu Ilela, ya yi tsokaci akan taron kamar haka.
Ita gwamnati ba wai ta mutum guda ba ne, saboda haka muna farin ciki da ganin cewa sun ansa kuma sun zo, kuma alhamdulillah taro ya kyau ƙwarai da gaske da gani kowa ya zo daga sassa daban-daban na duniya.
Rahoton Bashir Ibrahim Idris kenan. A jiya Talata kotu a Jamhuriyar Nijar ta yi umarnin a saki Janar Suleiman Salo, wani tsohon babban hafsan sojin ƙasar wanda aka yanke wa hukuncin zaman kaso na tsawon shekaru 15 a shekarar 2018 sakamakon samunsa da hannu a wani yunkurin juyin mulki da aka yi a shekarar 2015. Malaman jami'o'i da sauran manyan makarantu a Kamaru sun sanar da ɗage yajin aikin da suka fara bayan da gwamnati ta fara biyan su wasu hakokinsu da suka makale tsawon watanni. Sai dai a cewar sakataren yaɗa labaran ƙungiyar malaman Dr. Motel Firmin, wannan na nufin cewa sun ɗage yajin aikin ne domin baiwa gwamnati damar shafe musu hawayensu kafin ranar 28 ga wannan wata. Ga dai abin da yake cewa.
Parmi les deux points qui ont fait l'objet du mot d'ordre de grève,
A cikin dalilai biyu da suka haddasa kiran wannan yajin aiki, akwai batun kuɗaɗen malamai da suka makale a hannun gwamnati. Ba za mu sanar da kawo ƙarshen wannan yajin aikin ba. A maimakon haka, mun bayar da umarnin ɗage shi ne har zuwa lokacin da lamura suka daidaita. Waɗannan maƙudan kuɗaɗe ne da suke ci gaba da kasancewa a hannun gwamnati. Za mu jira nan da zuwa ranar 28 ga wannan wata na Oktoba, kuma matuƙar ba a biya su ba, ba za mu iya cewa mun kawo ƙarshen yajin aikin baki ɗaya ba.
Et que le mot d'ordre de grève n'est pas levé.
Fassaran kalaman Dr. Mutel Firmin. Masu haƙar ma'adinai sama da 500 ne a Afirka ta Kudu suka yi zaman sa ƙarƙashin ƙasa sama da sa'o'i 36 bisa wata matsala da ke tsakanin sassa da ke da ruwa da tsaki a harkar waɗanda ke takun saƙa da juna. Ga rahoton Nasiru Sani.
Ya zuwa yanzu ba a iya tantance dalilin zaman ma'aikatan a ƙarƙashin ƙasar ba, duk kuwa da irin haɗarin da ke tattare da yanayin wurin da suka killace kansu har tsawon sa'o'i sama da 36. Ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke gudanar da aikin haƙar ma'adanai a ƙasar, NUM, ta bayyana cewa wannan halin da ma'aikatan suka kasance a ciki tamkar garkuwa ce aka yi da su a mahaƙar zinare da ke kusa da babban birnin ƙasar Johannesburg. Sai dai ƙungiyar masu haƙar zinare da harkokin gine-ginen ƙasar AMCU ta yi watsi da ma'aikatan a ƙarƙashin ƙasar ne yayin da take cewa yajin aiki suke gudanarwa a hakan. Ya dai kamata mahaƙan da ke cikin ramin a gabashin Johannesburg su fito tun ranar Litinin, amma ya gagara, kuma a cikinsu akwai mata kusan 70, wasu daga cikinsu ma sun manyata.
Rahoton Nasiru Sani kenan. To kamar yadda watakila kuka ji a cikin labaran duniya, an buɗe taron ma'aikatan kafofin sadarwa na ƙasashen Afirka da ake kira Africast a birnin Lagos. Taron da ke janyo ma'aikatan rediyo da talabijin da masu shirya fina-finai da kuma kamfanonin da ke sarrafa kayan sadarwa daga ƙasashen duniya. Taken taron na bana shine yadda za a samu fahimta tsakanin masu haɗa shirye-shiryen kafofin yaɗa labaran da kuma kafofin da ke amfani da su wajen samar da ingantattun shirin da ake buƙata. Bayan buɗe taron, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Malam Awal Salihu, tsohon darakta hukumar NBC da ke halartar taron.
Kuma ga abin da ya shaida masa dangane da mahimmancin taron na bana.
Wannan babban taro gaskiya an samu nasara, kuma daga yawan wayanda suka zo da irin sababbin kayan aiki na zamani na na'urorin aikinmu na zamani da aka kawo, za a iya cewa an samu ci gaba. Wato mutanen da dama suka saba zuwa ba su fidda rai da cewa goban Najeriya ta wannan fuskar tana da amfani ba, tana da armashi ba. Saboda inda kaman wani abun ne da aka yi wajen shekara da shekaru ba a yi wannan taro ba, da da wuya a sake tattaro su su taso. Don haka kaga tun da kaga an zo haka an hallara da yawa, to lallai kuwa ya nuna cewa wannan taro yana da amfani, kuma NBC ta ɗauki matakan da ya kamata don ganin cewa an samu nasara. Musamman in ka lura za ka ga cewa abin da ake nufi da wannan taron shine ana magana ne kan yadda za a daidaita kasuwanci da samar da shirye-shiryen da za a yi amfani da su a gidajen rediyo da talabijin. To kaga wannan ba karamar kyakkyawan manufa ba ce ga wannan sana'a tamu. Don haka muna sa ran lalle lalle akwai amfani mai yawa da zai fito daga cikin wannan taro.
To, dangane da kalubalen da ake fuskanta wajen samar da ingantattun shirye-shirye, me za ka ce?
To, kasan na sha faɗa wa mutane cewa shi shirin rediyo da talabijin haɗama gare. Yana da haɗama ƙwarai da gaske, saboda yau in ka nuna wa mutane abu a talabijin, ka sake nuna musu gobe, jibi, sai shi kenan zai ga bai da armashi kuma sun daina karsashin abin. Haka rediyo, in suka ji wani shiri yau, suka ji gobe, suka ji jibi, ya kare kenan. Saboda haka kullum dole a dinga yin sabo, kullum dole a dinga yin sabo. To kuma shi shirye-shiryen nan kaga yana da tsada. Inda za ka yi shiri mai kyau, ko wannan shiri yanzu Allah kaɗai san iya yawan tasharka da ta turo ka da iya yawan kuɗin da ta kashe kafin ka samu isowa, kafin ka samu kayan aiki, kafin ka samu lokaci da za ka iya yin wannan aiki. Kaga ba ƙaramin aiki ba ne, yana ɗaukan kuɗi da yawa. Don haka shiri ne wanda yana buƙatar wato mutanen gari masu kamfanoni su sani cewa yana da tsada, 'yan kasuwa su san cewa yana da tsada, gwamnati ta san cewa yana da tsada, don a bashi darajar da ya kamata ana son a ci gaba da samun shirye-shirye masu amfani da ma'ana.
A taƙaice ana buƙatar 'yan kasuwa su zuba jari sosai a cikin.
Ba kaɗan ba, ba kaɗan ba. In suka san yana da tsada, to lallai za su san cewa lallai ya kamata su ma su sa hannu a aljihunsu, su fidda makudan kuɗi, su ba da gudunmawa a gurin. Ba wai a'a su bayar da gudunmawa ne kawai kamar sadaka ko kyauta ba, a'a, su sa jari a ciki. In suka sa jari a ciki, su ma za su samu amfani. Saboda in ba kuɗi ba za a iya yin mai kyau ba, in ba mai kyau kuma mutane ba su damu su kawo tallan su, su kawo sauran shirye-shirye da zai kawo kuɗi ba. So lallai masu hannu da shuni wanda suke da hanya su sa jari, gwamnati ta sa jari, a ta san hanyar za ta iya taimakawa ai. Haka nan kuma su ma masu sana'ar, kamar yadda na sha gaya wa abokanan aikinmu, mu ma kanmu bai kamata mu yi shiru kawai ba, ya kamata mu ma mu samu yadda za mu yi mu tara taro sisi ko adashe ne mu yi don mu tallafa wa kanmu da kanmu. Dan idan gidajen rediyo huɗu ko biyar suka yi adashe, suka tara, suka samu wani shiri mai kyau wanda zai musu amfani suka yi, za su iya rabawa, wannan ya nuna wa mutanensa, wancan ma ya nuna wa mutanensa, kaga sai a samu wani abu mai amfani.
Alawal Salo, mun gode sosai da wannan dama.
To, na gode da wannan dama da aka bani.
To madalla, tattaunawa tsakanin Bashir Ibrahim Idris da Malam Awal Salihu.
RFI.
To sai shirinmu na gaba.
Ke farin cikin gabatar muku da shirin na wannan lokaci. Kuma shirin na yau zai mayar da hankali ne kan wani babban taron ƙasa da ƙasa da aka gudanar a birnin Kano da ke arewacin Najeriya kan harshen Kanuri da al'adunsa kuma adabi karo na biyu. Sai ku biyo mu. To madalla, to kamar da aka shirya da farko, shirin na wannan lokaci zai mayar da hankali ne a wannan babban taro na ƙasa da ƙasa da ya gudana a birnin Kano da ke arewacin Najeriya, wanda ya mayar da hankali kan harshen Kanuri da al'adunsa. Taron wanda ya samu halartar jigajigan masu ruwa da tsaki jihar da Shehun Borno, wanda ya kawo ƙarin haske da kuma bayyana wa jama'a halin da ake ciki dangane da halin da harshen na Kanuri ke ciki da kuma matakan da ya kamata a ɗauka domin ceto shi daga fuskantar koma baya. Cibiyar bincike kan harshen Najeriya, fassara da kuma tatsuniyoyi ta Jami'ar Bayero ita ce ta shirya wannan taro shekaru 42 bayan na farko a shekara ta 1979. Wakilinmu da Kano Abubakar Abdulkadir Dan Gambo ya halarci wannan taro wanda ya tattaro 'ya'yan kabilar ta Kanuri daga sako da lungu na Najeriya domin shaida wannan.